Mutumin da ya taimake ka, mutumin da ya agaza maka. To kun san abin da malamai suke cewa mai wannan yake nunawa? Zai iya yiwa malam ka taimaki wani ya dawo ya yaƙe ka nan gaba. Ka fahimta? Ka rubuta ka ajiye. Larabawa suna cewa ko ittaqi sharra man ahsanta ilai. Ka ji tsoron sharrin juyowa da sharrin wanda ka kyautata masa. Ka riƙe mutum, ka taimake shi, ka taimake shi, ka taimake shi, ka taimake shi. In ya juyo maka, ya manta da ihsanin da ka masa, ya manta da kyautayin da ka masa, ya manta da arzikin da ka masa, da mutuncin da ka masa, to sharrin da zai maka ya fi na wanda yake bare ne a gare ka. Ka rubuta ka aje, zai iya yiwa fa. Rayuwa ce, idan ka fahimci rayuwa sai ta rage maka hawan jini. Idan wani ya maka wani bala'in sai ka ce ai na taba ji a karatu an faɗa, ba na wani mamaki ba ne. Nawa ne ake samun amini da amini su baje? Nawa ne za ka yi wa mutum inuwa, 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 har ma ka haɗa mai da ruwan sanyi ka bashi ya sha, yana cikin zafi ka dawo da shi inuwa ka taimake shi, ya zama baya da wani abokin gaba maki in ba kai ba. Wani babban ɗan kasuwa wata rana, babban ɗan kasuwa ne a garin nan, ya same ni ya ce malam ina cikin damuwa. Ce me faru? Ya ce wallahi yaro na ne a kasuwa, Allah shi ke wa ɗan adam arziki, amma sai ya sa an yi arzikinsa ta hannuna ne. Ya yi mun dako, ya mun shara, ya mun kaza, ya yi mun aiki a gida, ya mun wankin mota, ya kaza, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Ni kuma na ja shi na taimake shi, ya shiga kasuwa, na buɗa masa hanya, ya samu, ya samu, ya samu, yanzu har ya kai shi ma yana cin gashin kansa. Amma yanzu malam wannan mutumin bai da abokin gaba a duniya irina. In ya ga kayana na yi oda yana baƙin ciki. In ya ga oda ta a kasuwa tana yawo ana saya yana jin ciwo, me yasa zan rinka ciniki? Duk inda ya zauna a cikin abokanai ko ƙannena ko na musu ya zage ni. Na ce ka yi haƙuri, haka abin yake. Rayuwa ta yi ta tabbatar da haka tana iya faruwa, ka taimaki wani ya zo ya yaƙe ka. Har a cikin masu addini ko malamai, za ka iya karantar da ɗalibi, ka kandatar da shi ƙur'ani, ka yi masa komai, ka buɗe mai ido ya gani, da baya gani, da ya buɗe ya waye, yanzu ya fara ganewa, yana faɗa ana ganewa, ana cewa shine shine. To ranar da ya sa ka gaba ya rinka dukanka, yana ba zai ma danganta kansa cewa ya yi karatu a wajenka ba. Wannan ɗaya ne daga cikin butulcin ɗaliban ilimi da Allah ya ba su buɗi, ba su da ikhlasi. Ya ma wani dalili ma ya ce ai ka karantar da shi, ko kai ɗalibin shi ɗalibinka ne, ko ka taɓa yi masa, ba zai yi ba. In ya zo zagi sai ce ka ji wasu malamai suna ta kaza, jahilai. Kai ɗin fa da ka koyar da shi kai ne jahilin a wajensa. Wannan ruɗun ilimi kenan, ruɗun rayuwa, ganin hayya hayya hayya, wannan ruɗu to yana iya faruwa.